Jama'a, assalamu alaikum. Ga fasarar labaran duniya daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa. Farko muhimman kanunsu. Za a tura manyan jami'an 'yan sanda faɗin ƙasar nan domin ƙarfafa sashen leƙen asiri. DSS ta kame shugaban Miyetti Allah bisa kafa ƙungiyar 'yan banga. Antony Blinken ya gana da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yayin ziyara a ƙasar nan. Donald Trump ya doke wato Haley a zaɓen fitar da gwani na wato New wato a Hampshire. A ɓangaren ƙwallon kafa kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta fara zawancin wato Benzema. Najeriya za ta wato kara ƙarfafa za ta kara da Kamaru a zagaye na biyu a gasar wato AFCON. Masu kallon mu, yanzu kuma sai ku gyara zama domin ganin labaran duniyan daki-daki daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wadda ni Abdulfatah Hassan zan karanto. Shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya tattauna batutuwa da suka shafi tsaro a yammacin Afirka da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken da ke ziyarar aiki a ƙasashen Afirka huɗu. Blinken ya ce Amurka ta ƙudiri aniyar haɗa ƙarfi da ƙarfe kan tsaro da Najeriya yayin da ƙasashe biyun ke yaƙi da masu ikirarin jihadi a yankin. Najeriya ta kuma sha fama da tashe-tashen hankula a arewaci da kuma babban birnin tarayya Abuja, inda wasu gugun 'yan bindiga suka addabi al'umma tare da yin garkuwa da jama'a domin neman kuɗin fansa. Ƙasashen a yankin Sahel dai na fuskantar taɓarɓarewar zaman lafiya bayan juyin mulki da sojoji suka yi huɗu daga cikin wato mambobi 15 na ƙungiyar ta ECOWAS. Amurkan dai na yunkurin ganin ta ci gaba da yin tasiri a nahiyar ta Afirka a daidai lokacin da Rasha da China ke fafatawa. Ƙasar na cikin jerin ƙasashe a yammacin Afirka da sakataren ya kai ziyarar aikin. Ganawar na cikin wani yunkuri ne na ƙara bunƙasa hulɗa, samar da haɗin kai da bunƙasa tattalin arziki tare da wasu muhimman ƙasashen Afirka yayin da rikice-rikice suka da baibaye duniya. Blinken ya ce kuma zai ziyarci ƙasar Angola, wadda ta sauya daga yaƙi zuwa dimokuraɗiyya kuma ta taka muhimmiyar rawa wajen shiga tsakani domin kawo ƙarshen tashe-tashen hankula a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Wata gobara ta ƙone shaguna sama da 30 a garin Damaturu cikin jihar Yobe, wadda ta lalata ɗimbin dukiya masu yawa. Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na jihar Yobe, Alhaji Muhammad Muhammad Kibe, ya buƙaci gwamnati a dukkanin matakai da su tallafa wa waɗanda iftila'in gobaran ya shafa domin rage musu irin asarar da suka yi. Ya bayyana hakan ne yayin da yake jajantawa waɗanda gobaran ta shafa. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban wannan labarin.
Gobarar da ta tashi da misalin ƙarfe 4 na dare ne ta kuma lalata shaguna sama da 30 a garin Damaturin jihar Yobe. Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na Hamanais na jihar Yobe, Alhaji Muhammad Muktar Kime, ya buƙaci gwamnati a dukkanin matakai da ta tallafa waɗanda ibtila'in gobarar ya shafa.
Muna nema a gwamnati ya duba wannan gefen, kuma 'yan kasuwa sun yi asara ba iyaka. Akwai 'yan waya, akwai 'yan kwali-kwali, inda ka duba akwai 'yan dawa da masa wake da sauran abubuwa da yawa wanda suka yi asara. Wannan kuɗi a yanzu ba za mu iya cewa mun kiyashi kaza ba. Gaskiya he mun bi shago by shago tukunnan za mu san kiyashin asarar da suka yi. A yanzu dai gwamnati da wuri-wuri zo ya duba wannan abin. Mutane yanzu yanda yanayin rayuwar yau, kowa ya san rayuwar yau.
Shugaban ƙungiyar masu sai da waya a jihar Yobe, Alhaji Malami, ya buƙaci dukkanin masu hannu da shuni da su ƙoƙarin tallafawa irin waɗannan wanda gobarar ta shafa.
To kayansu gaba ɗaya, akwai wanda jiya jiya suka saya kaya suka dawo babu. To da haka muna roƙon mai girman gwamna ya taimaka, ya taimaka mutanen da wannan abun ya same su, a taimaka musu.
Ali Sharif da ke zama shugaban riko na ƙungiyar 'yan kasuwa ta ƙaramar hukumar Damaturu ya jajanta wa wanda ibtila'in ya shafa. A gefe guda, Dr. Suleiman Inuwa na daga cikin wanda ibtila'in gobarar ta shafa, ya kuma koka kamar haka.
Wannan abun da ya faru da sassafe nan ne na ji labari. Sakatare ne ya mun waya ya ce mun gashi abun da ya faru. Da na zo gurin na gani, gaskiya ya fi abun da nake tsammani ma barnan da ya yi. Wallahi farko aka ce mun bai fice shago uku ko huɗu ba. Da na zo din na gani wannan barnan da ya yi, gaskiya shagunan gaskiya suna da yawa. Shago kusan sama da 20 da wani abu ko 30 da wani abu, 36 abun da ya ƙone. Gaskiya mutane sun yi asara. Kuma nan wajen lokacin da wuta bai ƙone ba, kullum muna zuwa sayan kaya cikin nan. Idan muka zo muna duba shagunan su, wallahi ba ƙaramin shago a cikin nan, kowane shago kaya a ciki.
Ainihin Talata muna sallah da asuba, sai aka zo aka ce mana wuta ta tashi. Ban ma yi addu'a ba ne, na fito ina zuwa shago na biyu daga nan ta layin Jagwal, shine ya fara, number 7 shi ya fara da wuta. Muka yi ƙoƙarin mu balle shagon, to ba yi nasara ba, aka ja ka nemo diga. Mun balle shago, motan fire service ta zo don a kashe wuta. Ni dai shagunan da nawa guda huɗu ne wanda suka ƙone, amma ɗaya na yi nasarar fidda kayan, uku sun ƙone. Na yaya na kuma guda huɗu, shi ma shi kan nasa duka ba abin da aka fitar da sauran yan uwa. Kuma ga na kanin mu kuma Alhaji Bello Baballe, shagunansa guda huɗu, shi ma banda kayan ruwa na baranda babu abin da aka fitar, duk kayan da yake ciki da nassansa duka sun ƙone. Kusan shi ya fi kowa asara kuma a wannan wuri.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Kaftan TV daga Damaturu, jihar Yobe.
Rundunar 'yan sanda ta ce za ta tura manyan jami'anta faɗin ƙasar nan domin inganta fannin leƙen asirinta da nufin magance matsalar rashin tsaro. Rundunar ta bayyana haka ne a wata sanarwar da wato kakakinta Olumuyiwa Adejobi ya fitar a jiya Talata da maraice. Sanarwar ta ambato babban sufeton 'yan sanda Olukayode Adeolu Egbetokun yana bayar da umarnin tura 'yan sanda 54 masu mukamin mataimaka kwamishinonin 'yan sanda domin su jagoranci sassan leƙen asiri na yankuna da jihohi da ke faɗin ƙasar nan. Ya ɗauki matakin ne bisa burinsa na ƙarfafa sassan leƙen asiri na rundunar 'yan sanda a kowane mataki da ke faɗin ƙasar nan, a matsayin wata hanya ta shawo kan matsalar aikata laifuka, in ji sanarwan. Hakanan na faruwa ne a yayin da ƙasar ke ci gaba da fama da matsalolin tsaro, musamman garkuwa da mutane domin karɓan kuɗin fansa a jihohin Zamfara, Katsina da Kaduna, har ma da birnin tarayya Abuja. Ko a makon jiya mutane sun gudanar da zanga-zanga a Abuja domin matsa lamba kan gwamnati da jami'an tsaro da su ɗauki matakin gaggawa kan sace-sacen jama'a da ke addabar babban birnin ƙasar a nan. Wani sabon rahoto da kamfanin tsaro mai zaman kansa na Beacon Consulting a ƙasar nan ya fitar ya ce akalla mutum 9,734 sun rasa rayukansu sakamakon ayyukan ta'addanci a faɗin ƙasar nan a shekarar 2023. Ya ce an sace mutum fiye da 5,000 a ƙasar nan a shekarar da ta gabata. Kwamandan rundunar tsaro ta Civil Defense na jihar Gombe, Muhammad Bello Mu'azu, ya yi kira ga 'yan jarida a jihar Gombe da su ci gaba da faɗakar da jama'a na su gane muhimmancin taimakawa jami'an tsaro da muhimman bayanai domin kyautata tsaro na magance duk wata barazana ga zaman lafiya da kullum ake rubanya ƙoƙari wajen magance shi. Ya bayyana hakan ne yayin wata hira ta musamman da manema labarai a jihar ta Gombe. Daga Gombe, wakilinmu Muhammad Ibrahim Pantami na tafe da ƙarin bayani.
Irin wannan hira ta musamman da manema labaru dai da hukumar ta tsaro ta Civil Defense jihar Gombe ta shirya shine irinsa na farko da kwamandan rundunar ta Civil Defense a jihar Gombe, Muhammad Bello Mu'azu, ya bullo da shi a wani mataki na an karar da jama'a su san irin ayyuka da hukumar take gabatarwa da kuma buƙatar da ke akwai gare su dinga ba da goyon baya ga hukumar a ci gaba da bankaro ayyukan ɓata gari da kuma daƙile su don samun zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa.
Wannan shekara ta 2024 Ba sani ba sabo ne. Kamar yadda na tsaya ba dare ba rana a cikin shekarar ta gabata, wannan ma shekarar zan ƙara ware damce in yi aiki ba dare ba rana domin ceto mutunci na wannan jiha ɗin.
Da yake tsokaci a kan wasu da aka tsare a kwanakin baya jihar Gombe kuwa da ke son yin auren jinsi, ga abun da Kwamanda Muhammad Bello Mu'azu ke cewa.
Bayan mun ƙara bincike, mun miƙa wa gwamnatin jiha binciken da muka aiwatar. Dangane da wannan bincike, gwamnati kuma ta kafa wani kwamiti na bincike, su ma wannan kwamiti sun ƙare. A yanzu dai har yanzu muna jiran menene gwamnati za ta aiwatar da za ta ce game da abin da kwamiti ya gabatar mata.
Ya ƙara da cewa rundunar ta civil a jihar Gombe ta cimma ɗumbin nasarori da ya kamata jama'a jihar su ci gaba da bata goyon baya domin a gudu tare a tsira tare. Muhammad Ibrahim Pantami daga Gombe, labarun Kaftan TV Hausa.
Tun bayan da gwamnatin tarayya ta sanar da shirin mai da wasu hukumomi da ma'aikatu zuwa jihar Legas, ana ci gaba da samun martani daga ɓangarori daban-daban a ƙasar nan. Alhaji Awaisu Wana daga jihar Neja ya ce lokaci ya yi da arewacin Najeriya za su tunatar da wakilansu irin nauyin da ya rataya a wuyansu. Wakilinmu a jihar Neja, Abubakar Galma, na da ci gaban wannan labarin.
Dangane da cece kuce da ake famar yi a cikin gida Najeriya dangane da ɗauke wasu ma'aikatu daga birnin tarayya Abuja zuwa Iko, kama daga filin sufurin jirgin sama da kuma ma'aikatar kuɗi da makamantansu. Inda Alhaji Awaisu Wana ya yi nuni da cewa to wa'adi ya yi da talakawa za su gane 'yan majalisar tarayya da dattawa da ke wakiltarsu ko kuma aljihun kawunansu da motocin kasaita da suke sa rai su samu.
Idan sun je majalisa saboda kishin arewa ne, yanzu ne za mu gani. In sun je ne saboda kishin a yi musu gidaje na kaseta, a sai musu motoci na kaseta, a sai musu menene na kaseta, wanda kuma ba shi ya dami talakan ƙasar nan ba. Abin da ya damu talaka na farko, ya samu zaman lafiya, ya samu zuwa gona ya dawo, ya samu gurin da zai je sai da kayan shi, zaman lafiya da mutunci. Amma an waye gari talaka bai ji daɗin gidan shi ba, talaka bai ji daɗin gonansa ba, talaka bai ji daɗin hanyar da zai bi ba, talaka bai ji daɗin noman da yake yi ba. Sai kuna nan 'yan majalisa, yaƙi na so ya ci arewa kuna kallo, yaƙi na so ya ci arewa kuna kallo. Abin takaici, abin kunya. To kada ku bari mu samu rana guda 'yan arewa mu yi muku addu'a na sati 2 masu kyau, mu gayyaci malamai duk duniya, malamai na arewa su yi muku addu'a cewar kada Allah ya maimaita mana ku, kada Allah ya maimaita mana ku, idan ba za ku canza matakai da wannan shugaban ƙasa ya ɗauko ba. Domin masu iya magana sukan ce sarki yawa ya fi sarkin ƙarfi.
Alhaji Awaisu Wana ya ƙara nuni da cewa 'yan majalisar tarayya masu wakilcin arewacin ƙasar nan mutane ne masu kishi a baya, waɗanda ya yi nuni da cewa sun taka wa tsohon shugaban ƙasa Obasanjo burki dangane da burinsa na tazarci.
Ya takawa Obasanjo birki saboda ba haka aka yi ba. Obasanjo Janar Babangida ne, dan arewa ne jawo shi. Hakan ɗaya kenan, an tsallake, an ƙetar wa'ayin da shi shugabannin na da suka yi bayarwa 'yan arewa. Da aka ɗauki mulki aka ba Obasanjo, to shi ya ba Yarbawa ƙarfi. To na biyu, an sake zuwa duk ɗaukaka matsayin 'yan kudu da aka yi a wannan lokacin bai isa su ba. A waye gari ka ce Bola Tinubu zai ɗauki ma'aikatan kuɗi na gaba ɗaya ya kai kudu, zai ɗauki filin jirgin sama, babban filin jirgin sama ya kai kudu, zai ɗauki mene ma'aikatu kusan huɗu ya kai kudu. Wai a dalilin insecurity, a dalilin rashin tsaro. Rashin tsaro abin kunya, abin takaici, a ce kana shugaban ƙasa ka kasa samun mutane za su tsare yankunanka, ɓangarenka. To idan kai da kake da sojoji, kai kake da 'yan sanda, kai kake da kuɗi, kai kake da kuɗa ko menene Ce yau wai 'yan ta'adda sun mamaye, sun kewaye Federal Capital, inda kake da zama, inda gidanka yake, haka yi magana cewa za ka ɗauke komai ka kai can, so kake a kashe a sauran da suka rage. Kai dai aka kai ma'aikata can, aka ma'aikatu can, aka kai komai, kai dai naka nan suna ne. Wataƙila ba gudu za ka yi kai ma ka biyo wurin da ka turo ma'aikatan. Don bayan ka turo su, ka baro wa'annan kenan su mutu. To wannan ƙarara mun 'yan Najeriya mun gani, mun jiwo, mun gani. Kuma 'yan Najeriya ya kai lokaci, musamman 'yan arewa, musamman 'yan arewa wanda mu ne muka zama ƙeya yanzu na gwamnati, mu yi ƙoƙari mu nuna wa duniya cewar ba haka muka yi ba, ba haka aka ajiye ba. A dawo da
Alhaji Awaisu Wani Kuta ya ƙara nuni da cewa wannan tukuici ne Alhaji Bola Ahmed Tinubu yake bawa 'yan arewa don su san matsayinsu.
Ko ba sai an gaya maka ba, kai da kake interview ka san a wannan abin da shi shugaban ƙasa yake ɗaukowa, yana ɗauko abu ne wanda dama can mun san a mu dai mu muka kawo shi, a mun san za a rina, mun san abin da zai faru kenan. Dalili kuwa, duk da cewa ni bana ganin laifinsa, duk abin da ya ga dama, ai kowa samu rana zai yi shanye. Mun riga mun san abin da shi Bola Tinubu zai yi wa mutanen arewa kenan, ko saka musu da alheri kenan da yake wa mutanen arewa. Kuma muna so mu sai gaya wa duniya, 'yan majalisan da muke da su, ba Tinubu ne ke so ya ci amanar 'yan Najeriya ko kuma 'yan arewa ba. 'Yan majalisa ne suke neman su ci amanan 'yan arewa. Domin ka duba lokacin mulkin General Obasanjo, yana shugaban ƙasa na farar hula. Obasanjo da ya gan lokacin sa yana neman ƙarewa kuma yana so ya ƙara samun ɗaurin gindin zama zai sa jagoranci mutanen Najeriya, kuma dokan ƙasa ta yadda cewa sau biyu za ka yi. Muka ƙoƙarta muka yadda, duk da cewar shugabanninmu na da sun tabbatar mana cewa abin da muke so muke ɗauko muka bari irin wanda ya faru a ƙasar nan, to Najeriya arewa za ta kasance kaman ƙeya ne ga mutanen ƙasar nan. Ƙeya kuma ba ganin ƙeya sai an gan goshi tukuna.
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Umar Galma, labaran Kaftan TV Hausa daga Minna.
Gwamnan jihar Ogun Dapo Abiodun ya rantsar da wato Mr. Martins Akinyemi a matsayin alkalin babbar kotun jihar. Sannan gwamnan ya rantsar da Mrs. Bolanke Awomi da Mr. Adeniyi Lawal a matsayin alkalan kotun wato customary. Gwamnan ya tumi sababbin alkalan da akan rantsar a jihar da su zama katangar wato talaka. Ko da yake jawabi yayin bikin rantsar da aka gudanar a cibiyar al'adu ta ranar 12 ga watan Yuni da ke wato Kuto a Abeokuta, Abiodun ya bayyana adalci a matsayin ɗaya daga cikin muhimman ɗabi'u masu kyau a wato a fagen doka da siyasa. Gwamnan ya kuma yi nuni da cewa akwai adalci wajen tabbatar da doka da oda da gaskiya domin inganta rayuwar mutane ta hanyar samun daidaiton adalci. Hakanan Abiodun ya kuma rantsar da sababbin manyan sakatarori guda biyu tare da alkawarin mayar da ma'aikatan jihar abin koyi a ƙungiyar ma'aikatan gwamnati a ƙasar nan. Manyan sakatarorin guda biyu dai su ne Injiniya Murtala Adekunle da kuma Injiniya Olufisan Osiyale. Da yake jawabi a wajen bikin rantsarwar wadda ya gudana a babban zauren ofishin gwamna Oke Mosan Abeokuta a ranar Talata, Abiodun ya lura cewa gwamnatin sa a shekarun baya ta sanya ma'aikatan gwamnati su kasance masu nagarta da kuma samun sakamako. Shugaban ma'aikatar dai Mr. Kolawole Faubun ya taya sababbin manyan sakatarorin da aka naɗa murna, inda ya buƙace su da su ƙara himma wajen tabbatar da sababbin mukaman da aka naɗa. Tun bayan cire tallafin man fetur ake ta samun hauhawan farashin kayayyaki. Masu sana'ar kifi a jihar Neja sun alakanta hauhawan farashin kifi da cire tallafin mai da gwamnatin ƙasar nan ta yi. Kamar yadda sarkin kifin Mina ya shaidawa wakilinmu daga Mina, Abubakar Umar Galma na da ci gaban wannan rahoton.
Tsadan mai dai a wannan lokacin ba wani ɓangare na kasuwanci da abin bai shafa ba. A ɓangaren masu sai da kifi, sarkin kifin garin Mina, babban birnin jihar Neja, Muhammad Nasir, ya yi nuni da cewa akasarin kasuwancin kifi, kama daga kiwo da makamantansu, abu ne da ake sarrafawa da man fetur da makamantansu. Sai dai a wannan lokacin kuwa tsadar kifin ya hau ne sakamakon tsadar mai da ake fama da shi.
Mana shaƙiƙanin gaskiya, in ka ce maganar inda mai ya shafi ɓangaren mu na kifi, yana kusan in ce namu ya na kowa ma yawa, domin kuwa yawancin kifin da ake saiwa yanzu kowa ya sani na kiwo ne. Kuma kiwon nan wanda ake yi ana generating ɗin injin, injinuka ne ake samun mai su ja ruwa su ba kifin nan. Ba wai ana magana da ruwan sama ba ne kawai lokacin ruwan sama. Ai ruwan sama in ya wuce, kowane injin yana amfani da mai ne a yanzu a haka dai wanda ake amfani da shi a nan wajen yanzu. To kaga haka kuma masunta waɗanda suke daji, idan za a shiga jirgin injin ana amfani da mai ne. Wajen ɗaukowa a kawo a cikin gari a sayar ana amfani da mai ne. In za a kai wani waje a sayar ana amfani da mai ne. Saboda haka in ka duba wajen gefe huɗu ɓangaren sana'ar kawai wanda ya shafa.
Malam Muhammad Nasir ya ƙara da cewa wannan rayuwa da aka shiga, idan an so a samar ma al'umma sauƙi, to tabbas abu ne mai yiwuwa idan mahukumanta sun shirya.
Kwanci kura ya san da zai kama ta. Ai inda aka inda yanda za a yi, yadda aka kamin amma ai ina ganin an riga an gama tunanin yadda matara wannan abu. Ya ana son sauƙi ga jama'a ne, an san matarar shi, in kuma ba haka san haka ne.
Malam Nasir ya ƙara nuni da cewa idan shugabanni za su tausaya wa kansu da al'umma, to tabbas ga za a samu rayuwa mai ɗaurewa da sauƙin rayuwa.
Talaka da mai kuɗi duka dai hannun Allah muke, da mai mulki da mara mulki duka hannun Allah muke. Kowa ya dan kanshi zai wa. Abu kiran nan shine su tausaya ma kansu, su duba halin talakawa suke ciki, hanyar da za su bi su rage dan maganar mai ɗin da yake ta taɓa komai. Kuma a yanda za a shawo kanta, ya kamata a ce an yi cikin gaggawa ba tare da jama'a sun taya gara ba. Shawarar da nake bawa a ciki, ya kamata a ce su waɗanda suke da haƙƙin abun daga sama har ƙasa su san da cewa haƙƙin wani a wuyansu, su kuma tattara kansu don su yi maganin abu. Allah ya taimake mu. To ai kan kace lahi ne, kowa mai lahi ne, sai na wani ya wani. Amma dai in ka duba gaba ɗaya, ai kuma tsarin ƙasar gabaki ɗaya, ai akwai wanda suka je za su iya riƙe shi gabaki ɗaya, su ne kusan yanzu a ce lokacin siyasa ne, 'yan siyasa ne. Ya kuma kama ina ganin kuma komai za su yi suna haɗa kan suna yin shi ne. To ina ganin ba abun zai iya gagara su ba ne, tunda yake aikin da suke yi kenan, suka ji za su iya yi, suka sa kansu kuma suke yi. Saboda haka ina ganin ba duk abun suka sa gaba ba abun zai gagare su ba ne, inda za su yi saboda Allah, Allah ma zai taya musu.
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Umar Galma, labaran Kaftan TV Hausa daga Mina.
Jami'an hukumar DSS sun cafke shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore, Alhaji Bello Bodejo, kan samar da ƙungiyar 'yan banga a jihar Nasarawa. DSS ta bayyana cewa an kama shugaban ƙungiyar ne saboda fargaban cewa kirkiro ƙungiyar ta 'yan banga na iya haifar da tashin hankali a ƙasar nan. Kungiyar ba ta da rajista da hukumomin tsaro, don haka gwamnatin tarayya ba ta amince da ita ba. An kama Bodejo ne a jiya Talata a babban ofishin ƙungiyar da ke Maliya Cattle wato Market akan babban wato titin Abuja zuwa Kefi. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an DSS tare da wasu sojoji sun kai samamin ne da misalin ƙarfe 3 na yammacin jiya Talata. Wata majiya ta DSS ta tabbatar da wakilinmu cewa an kama Bodejo ne saboda fargaban cewa kirkiro ƙungiyar 'yan banga na wato Nomad na iya haifar da tashin hankali a faɗin ƙasar nan. Ya ƙara da cewa ƙungiyar ba ta da rajista da DSS, 'yan sanda ko wata hukumar tsaro, don haka gwamnatin tarayya ba ta amince da ita ba. A halin da ake ciki bayan kafa ƙungiyar da 'yan banga, Bodejo ya jaddada cewa 'yan banga na sa kai za su yi bi ka'idojin da ƙasar ke da su a yayin gudanar da ayyukansu. A yayin ƙaddamar da bikin a garin Lafiya na jihar Nasarawa, Bodejo ya buƙaci 'yan bangar da su haɗa kai da 'yan sanda, sojoji da sauran jami'an tsaro domin ganin an samar da ingantaccen tsaro domin a faɗin ƙananan hukumomi guda 13 na jihar ta Nasarawa. Yayin da aka rufe gidajen gala a jihar Gombe saboda yawan ƙorafe-ƙorafen baɗala da ake aikatawa, kwamandan rundunar tsaro ta Civil Defense na jihar Gombe, Muhammad Bello Mu'azu, ya umarci cibiyoyin gudanar da wato taruka da turanci ake ce da su event centers cewa su riƙa sanar da jami'an tsaro a duk lokacin da za a gudanar da taro na jama'a da yawa a cibiyoyin Muhammad Bello Mu'azu.
Wadda ya ba da umarni a ofishinsa yayin zantawar shi da manema labarai, ya ce umarnin ya zama wajibi saboda wasu mutane sun koma gudanar da harkokinsu a cibiyoyin tun da aka rufe gidajen galan. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Wannan gargaɗi na kwamandan rundunar tsaro ta Civil Defense na jihar ta Gombe, Muhammad Bello Ma'azu dai na zuwa ne a daidai lokacin da matasa maza da mata suka karkatar da harkokinsu ne zuwa ire-iren waɗannan wurare na gudanar da bukukuwa da ake ce ma event center a turance, sanadiyar rufe gidajen gala da aka yi a watannin baya sila yawan ƙorafe-ƙorafen aikata badala waɗannan gidaje na gala. Muhammad Bello Ma'azu ya kuma ce daga yanzu wajibi ne ire-iren waɗannan wurare da ake gudanar da tarurrukan jama'a su dinga sanar da jami'an tsaro domin gudun kada a koma aikata irin batsala da ake yi da ya janyo rufe gidajen na gala a jihar ta Gombe.
Duk wani taro da za a yi, duk wani taro da za a yi na siyasa ne, na ma'aikacin ne, na iyalai ne domin maybe kila aure ko wata niyya, har zuwa ga NGOs, idan za su yi taro ina kira gare su da su sanar da ma'aikatan tsaro, domin yana da kyawu ma'aikatan tsaro su san menene makasudin wannan taro din.
Yanzu dai abin jira gani shine ko ire-iren waɗannan wuraren gudanar da bukukuwa da ake cewa event center din za su yi amfani da wannan gargaɗi domin a gudu tare da tsira tare da kuma tsaftace al'umma daga aikata badala din da ya janyo rufe gidajen gala. Lokaci dai kawai shine zai ba da wannan ansa. Muhammad Ibrahim Pantami daga Gombe, labarun Kaftan TV Hausa.
Kwamandan hukumar kiyaye hatsura ta ƙasa reshen jihar Gombe, Mr. Felix Teman, ya ja hankali ga masu ababen hawa cewa su kasance masu bin dokokin tuƙi a kowane lokaci, inda ya ce bin dokokin tuƙi shine ingantaccen hanya mafi kyau na daƙile matsalar faruwar hatsura. Mr. Felix Teman ya bayyana haka ne yayin da yake magana da manema labaru a ofishinsa akan wani shiri da hukumar shi ta gudanar mai suna Operation Zero Tolerance a turance. Wakilinmu a Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami, na da ci gaban rahoton.
Hukumar kiyaye faruwar haɗura ta Najeriya, wato Federal Road Safety ko a turance, an samar da ita ce domin kiyaye faruwar haɗura da kuma ilimantarwa game da faɗakar da masu ababen hawa muhimmancin bin dokokin tuƙi. Mr. Felix Teman, kwamandan Road Safety na jihar Gombe, ya ce a wani shiri da hukumar ta gudanar kwanan nan mai suna Operation Zero Tolerance, kwalliya ta biya kuɗin sabulu saboda an ilmantar da masu ababen hawa da dama su fahimci ayyukan hukumar da ke da buƙatar a ba da goyon baya wurin magance faruwar hatsura.
To, babban kiran da nake da shi ga al'umma gaba ɗaya shine aikin nan namu da muke yi aiki ne na jama'a, kuma mu kaɗai ba mu iya yin sa. So dole akwai bukatan goyon baya a wajen al'umma, a wajen kungiyoyi, a wajen sarakuna, a wajen shugabanni addini da sauran duk jama'a, saboda arziki da rayuka da ake asaransu ba abu ba ne wanda ake samunsu da sauƙi. Kuma a nan jihar Gombe musamman, mutane dole su yi wa gwamnati godiya saboda ita ƙoƙarin da take yi na tabbatar da samar da wa'annan hanyoyi. In dai bashi ne gwamnati ta karɓo ta yi wannan hanyoyi, to ba zai yiwu ba kuma a ce ta je ta samo kuɗi kuma ta sai wa mutane hankali ta raba musu. So dole mutane su yi amfani da hankulansu, a yi amfani da wannan hanyoyi ba tare da cikata rayuka ko asaransu ko asaran dukiyoyi ba.
Ya kuma bayyana cewa an samar da kotun tafi da gidanka yayin wannan shiri da ta yanke hukunci ga mutane 340. Muhammad Ibrahim Pantami daga Gombe, labarun Kaftan TV Hausa.
Masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa a dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum, ga fassarar labaran duniya daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa. Farko muhimman kanunsu.
Za a tura manyan jami'an 'yan sanda faɗin ƙasar nan domin ƙarfafa sashen leƙen asiri. Ta jama'a masu kallon mu, labaran duniya kenan yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran ƙasashen ƙetare. Donald Trump ya lashe zaɓen fidda gwani na jam'iyyar Republican a New Hampshire yayin da yake neman tsayawa takarar shugabancin Amurka a jam'iyyar. Sakamakon kusan rabin ƙuri'un da aka ƙirga ya bashi fiye da kashi 55 cikin 100, yayin da abokiyar hamayyarsa ta wato da ta rage, tsohuwar jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Nikki Haley, ta samu kusan kashi 43 cikin 100 kuma ta lashe takobin ci gaba da neman takarar. Yanzu dai an ƙirga sama da rabin ƙuri'un zaɓen fidda gwani na jihar ta New Hampshire, inda daman kamar yadda aka yi hasashe wadda zai yi nasara tsohon shugaban ƙasar ne na Amurka Donald Trump yake gaban abokiyar hamayyar tasa guda ɗaya tilo, tsohuwar jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Nikki Haley, da kusan maki 10. Akwai dai wakilai 22 a jihar, inda kafar yada labarai ta CBS ta yi hasashen cewa Trump zai samu akalla 12 daga ciki, yayin da Haley za ta samu akalla 9 idan ta yi ƙoƙari. Hakan zai sa Trump ya samu jumla 32 kenan, Haley ta kasance da 17. Wadda zai zama gwani a zaɓen mai dole ne ya kasance wato ya samu wakilai 1215. Zuwa yanzu dai Mr. Donald Trump ya kama wannan hanya ba ji ba gani, kuma nasara ce ga tsohon shugaban na Amurka da za ta kara masa ƙarfi na zama ɗan takarar jam'iyyar ta Republican a babban zaɓen ƙasar a watan Nuwamba. Tuni dama da ya gabatar da jawabin nasara har sau biyu a cikin kwanaki 8, sai dai kalamansa ga taron magoya bayansa a New Hampshire a wannan karon dai bayan ganin ya kama hanyar nasara sun kasance daban da waɗanda ya yi a ranar Litinin. Ma'aikata 'yan ƙasar China biyu da 'yan ƙasar Zambia biyar an kama su a ranar Litinin wato ɗin da ta gabata lokacin da wato ruwa da laka suka shiga ramin da suke aiki a mahakar ma'adinai Macrolin da ke Ndola, mai tazar kilomita 400 daga babban birnin ƙasar ta Lusaka. Ɗaya daga cikin masu haƙar ma'adinan ya tsere jami'an 'yan sanda dai na lardin Copperbelt, Peacewell Embere, ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Associated Press cewa hukumomi na tattara kayan aiki daga kamfanonin haƙar ma'adinan daban-daban domin abin da suke fata har yanzu wurin aikin ceto ne. Kafofin yada labarai na cikin gida da gida sun kuma rawaito cewa ma'aikacin haƙar ma'adinai da ya tsere, Penjami Kumba, ya ce ya lura ne da ruwa na fitowa daga wani rami, nan take ya sanar da abokan aikinsa, amma lokaci tuni ya ƙure. Zambiya na ɗaya daga cikin manyan masu samar da tagulla a duniya, shi yasa kamfanonin ƙasar China suka zuba jarin biliyoyin daloli wajen haƙar ma'adinai a can. Wani hatsarin nakiya da aka yi a Zambia a watan Nuwamba da ta gabata ya kashe akalla mutane wato 11, yayin da wasu kuma suka ɓace. Ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan ya caccaki ƙasashen waje kan gazawa wurin dakatar da yin wato yaƙin da Isra'ila ke yi akan Falistinawa a Gaza, inda ya bayyana fargaban bazuwar yaƙin zuwa sassan yankin. Taron wadda aka yi ƙarƙashin Antonio Guterres, wadda shine sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya, ya samu halartar manyan ministocin harkokin wajen ƙasashe da kuma jakadu daga ƙasashe biyar, mambobin kwamitin da kuma wasu ƙasashe. Hare-haren da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa Gaza sun jawo matuƙar buƙatar ayyukan jin ƙai, inda adadin mutanen da ake kashewa ke ƙaruwa a kulliyomin. Da yake jaddada cewa Isra'ila na aikata manyan laifukan yaƙi, Fidan ya bayyana damuwarsa kan cewa waɗannan laifukan sun kai na kisan kiyashi, ya kuma ce dole ne a hukunta waɗanda ke da hannu domin dawo da darajar dokokin ƙasa da ƙasa a idon duniya. Ministan harkokin wajen ƙasar ya kuma jaddada buƙatar kaucewa ƙara wato bazuwar wannan rikici a yankin, inda ya ƙara nanata gargaɗin da Turkiyya ta yi kan haɗarin da ke tattare da bazuwar rikicin. Abubuwan da suka faru na baya-bayan nan dai a cikin tekun Bahar Maliya, Yemen, Lebanon, Iraki da kuma Siriya, Iran da Pakistan na da matuƙar tayar da hankali sosai. Wannan rikicin da yana iya zama kamar wata ambaliya wadda za ta iya haɗe kowa da kowa, kuma babu wadda zai tsira cikin sauƙi, kamar yadda ya yi gargaɗi. A jiya Talata ne shugaban ƙasar Masar Abdul Fattah al-Sisi da takwaransa na Rasha Vladimir Putin Suka halarci bikin ƙaddamar da aikin gina wani sabon wato sashin tashar makamashin nukiliya ta El Dabaa ta kafar wato bidiyo. Al-Sisi ya ce shirin nukiliyar Masar na wato na lumana zai ba da gudumawa ne wajen samar da makamashi mai aminci da arha kuma na da dogon lokaci, tare da rage dogaro da makamashi mai da kwal da kuma iskar gas, da kuma wato gujewa matsalar sauyin farashinsu. A nasa ɓangaren, shugaban na Rasha ya jaddada cewa Masar kuwa Masar kawa ce kuma haka abokiyar hulɗar Rasha. Ya ƙara da cewa dangantakar ƙasashe biyun ta ginu ne bisa daidaito da mutunta juna. Ko a watan Yulin shekarar 2022 ne dai Masar ta fara aikin gina tashar ta nukiliyar El Dabaa, tashar makamashin nukiliya ta farko a ƙasar, wadda ke lardin wato Matruh na tekun Bahar Rum, mai tazar kilomita 300 daga arewa maso yammacin Alkahira, babban birnin ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana goyon bayanta ga kafa ƙasar Falasɗinu mai cin gashin kanta, kwanaki bayan wato da Firayim Ministan Isra'ila ya ɗauki matsaya mai ƙarfi na rashin son batun samar da ƙasashen biyu. Babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya shaidawa kwamitin sulhun cewa tilas ne a yi watsi da duk wani ƙin amincewa da shirin samar da ƙasashe biyu daga kowanne ɓangare. Guterres dai ya tambaya cewa ko akwai wata mafita banda wannan? Yaya za a yi zaman sulhu na ƙasa ɗaya tare da ɗimbin Falasɗinawa a ciki ba tare da 'yanci da mutunci ba? Wannan ba zai yi ba. Ana gudanar da babban taron ƙasashe don tattauna rikicin Gabas ta Tsakiya da aka kwashe shekaru da dama ana yi ne sau huɗu a kowace shekara a kwamitin sulhu, wadda ake buɗewa dukkanin ƙasashen membobin ƙungiyar damar shiga. Samar da ƙasashe 50, sama da ƙasashe 50 ne dai suka shirya yin magana, kuma da dama sun aika da ministocin harkokin wajensu. An ɗauki sabon matakin gaggawa domin warware rikicin na tsawon makonni 15 tsakanin wato Isra'ila da Hamas a yankin Zirin Gaza, inda ya kashe Falisɗinawa sama da mutum 25,000 da 'yan Isra'ila da 'yan ƙasashen waje 1,200. Ko da yake magana da majalisar a ranar Talata, ministan harkokin wajen Falasɗinu Riyad Almaliki ya yi watsi da wannan maganar, kuma ya ce lokaci ya yi da za a amincewa ƙasar Falasɗinu a Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙasashen Larabawa dai da na Musulmi da dama sun nuna goyon bayan su ga taron ƙasa da ƙasa da za a ɗauki nauyin wannan batu, kamar yadda ministan harkokin wajen Rasha ya yi. To masu kallo, yanzu kuwa sai labaran wasanni. Kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Falasɗinu Musab Albatat ya bayyana cewa ƙungiyarsa ta cika alkawarin da ta ɗauka ga Falasɗinawa bayan ta kai zagaye na 'yan 16 a gasar cin kofin nahiyar Asiya a karon farko. Wasan wadda aka tashi ci 3-0 wadda suka buga da Hong Kong a ranar Talata shine wasa na farko da suka fara ci a gasar, kuma ya kai musu mataki na 'yan 16 a matsayin ɗaya daga cikin huɗu mafi kyau. Odere Baga shine ya kasance gwarzo a Doha, inda ya zura kwallaye biyu, sai kuma a usurin ɗin ƙarshe da aka busa sai 'yan wasan wato Falasɗinawa da ma'aikata suka riƙa wato murna a fili tare da rungumar juna daga da ɗaga tutoci. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa dai ta zo ta biyu a rukunin C duk da cewa ta yi rashin nasara a ci 2-1 a Iran. Nasarar da Falasɗinu ta samu a ƙwallon ƙafa na zuwa ne a daidai lokacin da Isra'ila ke ci gaba da kai mata hare-hare babu ƙaƙƙautawa da kuma yin ƙawanya a ƙasar ta Gaza. A nan kuwa Al-Nassr na shirin tayi mai girma na sayan Casemiro na tsohon ɗan wasan bayan tawagar Ingila ta 'yan ƙasa da shekara 21 Aaron Wan-Bissaka, yayin da Manchester United ke shirin sayar da 'yan wasanta masu wato karɓar albashi mai yawa. Tuni dai daman da aka yi watsi da ta yi da Al-Nassr ta yi na fan miliyan 20 akan ɗan bayan Tottenham da Brazil Emerson Royal, wadda a maimakonsa ta karyata ga wannan Bisakan. A nan kuwa Victor Osimhen ya nuna alamun cewa zai bar Napoli a bazar nan, inda Chelsea da Manchester United da kuma Real Madrid duk suka ce suna son dan wasan na Najeriya, wadda yarjejeniyarsa a Napoli ta tanadi sayar da shi a kan sama da fan miliyan 100. A nan kuwa ɗan gaban Manchester United na Ingila da ya fito aro wato Mason Greenwood yana da tafiya Barcelona a bazara bayan da takawa wato Getafe leda.
Nottingham Forest kuwa na tattaunawa da Borussia Dortmund akan bayar da aron ɗan wasan tsakiyanta na Amurka Giovanni Reyna mai shekara 21. A nan kuwa an gargaɗi kociyan Crystal Palace Roy Hodgson cewa zai rasa aikinsa muddin ba a ga sauyi ba a sakamakon da ƙungiyar ke samu bayan ya gana da shugabanta Stephen Parish. A nan kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta cimma yarjejeniyar karɓar aron ɗan wasan tsakiya na Aston Villa Leonardo Dinosan ɗan Belgium ba tare da wato sharaɗin sayansa ba na dole akan fan miliyan 7.7. Newcastle kuma na neman wato yi wa Tottenham yankan baya akan sayan matashin ɗan wasan gaba na club ɗin Bruges Antonio Nusa mai shekaru 18. Ana kallon matashin na Norway a matsayin wadda zai iya maye gurbin Michael Almiron na tawagar Paraguay wadda zai iya tafiya a Shabab ta wato Saudiya. A nan kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham ta ƙwalla faranta kan sayan dan bayan Chelsea na Ingila Trevor Chalobah mai shekara 24. Sai kuma Lyon tana son karɓan aron dan Juma na Netherlands, wato kasancewar ƙungiyar sa Villarreal ba ta jin daɗin rashin sa shi sosai a wasa da Everton wadda ta karɓi aronsa. A nan kuwa Manchester United na sha'awar ɗan gaban Bayern Munich na wato kamar Eric Maxim Choupo-Moting mai shekara 34 da kuma ɗan gaba na gefe na Sporting Lisbon Marcus Edwards na Ingila. Haka kuma ƙungiyar ta Old Trafford ita ce kan gaba wajen zawarcin ɗan gaban Bologna Joshua Zirkzee na Holland mai shekaru 22 duk da sha'awarsa da Arsenal ɗin ke yi. A nan kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle na shirin sayan matashin ɗan wasan tsakiya na Manchester City Harrison mai shekara 18. A nan kuwa tawagar Najeriya gasar cin kofin nahiyar Afirka za ta kara da Kamaru a zagaye na biyu a gasar da ake fafatawa a ƙasar Cote d'Ivoire. Za a buga wasan ne a ranar 27 ga watan Janairun da muke ciki da ƙarfe 7 agogon GMT a filin wasa na Felix Houphouët Boigny da ke birnin Abidjan. Najeriya ta samu haye wato hayewa ne bayan ta yi kunnen doki a wasanta na farko da ƙasar Equatorial Guinea kafin ta ci Cote d'Ivoire masu karɓan bakoncin gasar da kuma Guinea Bissau ci 1-0 kowannensu. To duka-duka masu kallonmu, iya labaran da muka tanadar muku kenan a wannan yammaci daga nan Kaftan TV Hausa. A madadin editocinmu na yau Umar Muhammad Gombe da kuma Abubakar Ibrahim da kuma hukumar gudanarwa ta Kaftan TV da sauran tawagar labaran namu. Ni Abdul Fatah Hassan nake muku fatan mu kwana lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.